وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
لتسلكوا منها سبلا.
فجاجا. Allah ce litasluku minha subulan. Allah subhanahu wata'ala wannan ne don ku shiga minaha daga hanyoyi subulan kala kala. Allah a cikin idanka daga ƙasan jijiyarsa Allah sai sama indigal shine ganin. In ka fito daga gida Allah sai sama fijajan hanyoyi mai wata da ka ga wannan ka san hanya kaza ce, nan hanya kaza ce, can hanya kaza ce. Allah ce mu muka samu wannan ilimin, muka ganar da ke hanyoyi iri-iri. Ba dan Allah ya ba wannan ba, in ka fito daga gida sai ka kasa koma, sai ka tambaya. Amma Allah ce muka nuna ba hanyoyi ga suna kala-kala. In ka bi wannan ma sai ka ce ba zan bi ta nan ba, shi ta can zan bi. Kuma duk Allah ya nuna maka wannan. Na'am.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده
إلا خسارا. Annabi ne ya ce rabbi ya Ubangiji innahu asawni, mutane na duka sun saba mu, wata ba'u man lam yazidi malu, sun bi wanda ba abin da dukiyarsa za ta daɗa musu shi kansa, wa waladuhu da ɗansa, illa hasaran, sai hallaka a ranar alƙiyama. Allah subhanahu wata'ala yana bi annabi Muhammadu labari irin addu'ar da annabi Nuhu ya yi wa mutanensa. Kaga an ɗauko hanya. Na'am.
ومكروا مكرا
Kubara, suka kulla makirci, makirci mai girma. Na'am.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق
Nasara. To waɗannan gumakan sun hallakar da mutane da yawa a duniya. An gane. Sai suke cewa la tazarunna, kada ku bar alihatukum, allolin ku waɗannan gumakan. Wala tazarunna wuddan, kar ku bar gunkin nan na wudda. An gane. Wala suwa'a, kar ku bar gunkin suwa'a. Wala ya gusa, kar ku bar gunkin ya gusa. Wa ya'uqa, da gunkin uwa nasara. Waɗannan gumaka ne wanda Allah ya bayanin su a cikin Alƙur'ani. An yi mafki, an shafe wasu mutane, sai kuma suka ɗauki waɗannan gumakan suka mai da su allolinsu. Sai mutanen suke cewa kan ku sake ku bar waɗannan gumakan tun daga kan wato Hubal da Lata da Uzza da Waddu. An gane, waɗannan gumaka ne na shashi-shashi na duniya gabaki ɗaya. An gane, suke cewa kar ku bar waɗannan gumakan, kar ku bar Waddu wa kuma Suwa'a, kar ku bar Yagusa, kar ku bar Ya'uka da Nasara. Waɗannan su ne a gaban Allah ran alƙiyama za su kai muku ceto. Na'am, kuma an san dai gumaka. Allah zai tattara gumakan gabaki ɗaya, sai ya kira masu bautar da wanda suka yanyanka itacen, ya ce to ni na halicce ku, na busa muku rai, kun ce waɗannan alloli ne, ku busa musu rai kuma. Za su iya busawa? Ba za su iya ba. Sai Allah ce idan ba ku busa ba, zan sa gumakan su kama hannunku na itatuwan da duwatsun da taɓo ɗin da azurfar, su danƙe ku a ba ku hanya zuwa wutar jahannama. Kuma haka ake musu. Allah ka tsare mu. Na'am.
وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين
إلا ضلالا. Wa qad adallu kaseeran. Wannan gumaka sun ɓadda mutane da yawa. Ba abin da azzalamai suke ƙarawa illa dalalan, sai dai ɓata kawai. Su ne kafirai mushrikai. Na'am.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله
ansara. To Allah ce babu abin da suke yi sai ɓarna da saɓon Allah, uguriku shi sa Allah ya sa aka hallakar da su. Ba da kilun nara aka shigar da su cikin wuta, ba kuma za su samu wani mai taimakon su ba a ranar alkiyama bayan Allah. Kowa a ran alkiyama ya ji a matsayin bawan Allah ne. Na'am.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين
dayyara. To kaji addu'ar da Annabi Nuhu yayi. Kaga dai Annabi Muhammad ba irin wahalar da kafirai ba su masa ba, amma bai taɓa cewa Allah ga kafiran nan a halakar da su ba, sai dai musu addu'a ta shirya. Shi ko Nuhu da ya ga ya ci duka, ya ci duka, na gaya muku so 41 aka sumar da shi. Wa qala Nuhun, Nuhu ce rabbi ya Ubangiji, la tazal alal ardi min al kafirina dayyaran. Allah kakkaba wani gidan kafiri guda ɗaya akan ƙasa wanda zai shiga gidansa ya kwanta lafiya. Allah kakkaba wannan gidan. Na.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا
fajiran kaffara. Innaka in tadharhum, Allah idan ka bar wani gida na kafiri guda ɗaya a doron ƙasa, ya zama ibadaka. Sauran bayin naka ma da na ɗan ja hankali suka yarda da kai za su batar da su. Ba za a haifi kowa a duniya ba a gida ko in ka bari illa fajiran, sai fajiri mai sabon Allah, kuma ka fara wanda ibujire maka, ibujire littafinka, ni ma ibujire aike na. Na.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين
illa tabara. Rabbi gifirli, Allah kai mun gafara ni Annabi Nuhu, wal walidayya, Allah kai gafara ga iyayena guda biyu, wa liman dakala baiti, ga wanda ya shiga ɗaki na shine gidana, mu'minan, yana mai imani da Allah, yana imani da ni, wal mu'minina, Allah kuma kai gafara ga mu'minai maza wanda suka biyo ni, wal mu'minat, da mu'minai mata, wala tazulu zalimin, azzalimai ba abin da za ka ƙara musu illa tabaran, sai hallaka kawai. Allah ka tsare mu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا
عجبا. Wannan sura ta sauka a Maka, an gane, tana da aya 22, tana da harafi wato 285, wato tana da kalmomi kenan 285, tana da harafi 870. Wa bi isnadi annabi Abbas fi qawli ta'ala qul uhiya ilayya. Ya Annabi Muhammad, na taɓa gaya muku Annabi ya je Saƙifa, ya je Ɗa'ifa, su suke ma wannan abu da jifa da wane ne da komai, duk mun yi tarihi. Saboda haka ya je wani gu ya tsaya yana sallah, sai ga sab'atun minal jinnin nasibina, soja bakwai daga aljanu masu daraja masu martaba suka zo kusa da Annabi suka tsaya. An gane, suka ji karatun Qur'ani, duk abin da yake faɗa, suka yi tunanin cewa a ya kamata wannan abin da ake faɗa gaskiya ne. Kira ya ce kul, ka ce uhiya ilayya, ya Annabi Muhammad, ka ce an yi wahayi a gare ni, Annahu istama'a nafarun min aljinni, wasu jama'a daga cikin aljanu haƙiƙa sun ji, an gane, wani karatu mai daɗi mai ratsa su. Faƙalu, sai aljanin suka ce, inna sami'ina qur'anan ajaba, lalle mun ji karatu a gun wani balarabe, karatun nan ajaban, mai abin mamaki. Na'am.
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Yahdi, suka ce wannan karatun da muka je na shiryawa, ilar rushdi, zuwa shirya, fa amanna bi. Su bakwai suka zo gun Annabi Muhammad suka ce mun ba da gaskiya da wannan abin da karanta, walan nushrika, ba za mu sake shirka a hadan da ɗaya da rabbina, da Ubangiji ba. An gane? Na.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة
ولا ولدا. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, suka ce lalle wannan ubangijin namu mai girma ne, mattakaza sahibatan, ai bai riki mace ba, wala walada, wannan ubangijin ba shi da ɗana.
وأنه كان يقول سفيهنا على الله
Shaƙaƙa. Wa annahu kana yaqulu safihuna, wanda daga cikin wawayenmu sai ce alallahi shaɗaɗa, ku daina dangana wasu abubuwa a wajen Allah waɗanda ba su da kyau, wato wasu hanyoyi wanda bai kamata ba a rinka dangana shi da Allah na ko Allah. Shi yasa su aljanu dama mushrikai ne, amma wasu daga cikinsu muminai ne, saboda imanin su ma Allah ce mun ware aljanna ta aljanu inda muka ware aljanna ta mutane. An gane? Allah ya sa mu dace. So da haka kai mutum in ka shiga aljanna za ka iya kai wa aljanu ziyara, kuma in ka je yanda za ku yi da su a can a nan duniya ba haka za ku yi da su a can lahira ba. Za a gan su a matsayinsu na aljanu ne, kuma ku gaisa da su, ku misali hannu da hannu, an canja musu siffa, ba mummunan siffa ba za ka gan su. Kamar yadda siffar ka ta yi kyau haka za ka ce ka tajja aljanu. Wai ko a nan duniya an ga ka samu aljani a rami sai ka ya zama gari ka ko zama maciji ƙato, ko zama bushiya dunkule da ya ƙatuwa, ko in zama kada, ba abin da ba ya zama. Amma a aljanna ba wannan siffar. Inda ka je ka za a gaisa da mutum ya zama maciji, ai ka ga gaisa ta ɓaci inda ba a zaton da ko ba haka ba. Yawwa, na'am. Wa annahu, na'am.
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله
كذبا. Wa anna zanna, lalle mu ba ma zato, ko kuma a'a, da mu da aljanu, wato mutane kenan, ba ma zaton wani zai ɗauki ƙarya idan gana ta da Allah. Amma su aljanu sai suke yi, mutanen ma suna yi. Mutum zai ƙirƙiro abu ya ce Allah ya faɗa don ya samu abinci ya ƙarya. Aljani dama oga ne wajen ƙarya. To ai duk abin da ya faɗa shi aljani ƙarya zai gaya maka. Masu shi musulmin aljani mai aiki da dokar Allah baya yadda ya haɗa kai da wani mutum boka su rinƙa haɗuwa ana cutar da mutum. An gane? To amma wanda suke fitinannu ne ba suna haɗa kai a je a sato kuɗin mutum. A shi ke cewa sariƙul jinni, wai ɓarawon aljani. Ka tura shi je ɗauko kuɗin mutum a gida. Iduwa babu ya ta faɗa da iyalansa da matansa, ina ke ce tana wallahi ba ni ba ne, nan ko aljani ya shiga ɗauka a kai wani. Kuma hisabi sai a wajen Allah. An gane? Ita kanta wannan ayar ana yin irin wannan abun da ita. In ka zana aljanna sai ka rubuta sunansa, sai ka doka wannan dama mutum mutumi za ka yi a jikin takarda, sai ka zana shi a zaman aljanna, sai ka sa masa suna, sai ka rubuta abubuwan da za ka rubuta a ƙirjinsa da kuɗin da zai ɗebo ma kuma nawa ne. Allah ya ɗebo min in an so ma haɗa a can gaban ka. Eh, ya ku ai da matsala. Kawai sai ya kama aiki. In yi haka, yi haka sai ya tashi.
Dama ga jaka ka samu, akwai abubuwan da ake zubawa a cikin jakar da abubuwa, sai ka cuf, sai ka buɗe, sai ga daloli. Eh, amma za ku haɗa gaban Allah, za ka biya a ce to ka haka ba shi, ka ga a duniya ka ɗauka masa, nan kuma inda ba ka da shi biya. Shi za ba san zalunci, shi ba yi da kyau ne zalunci, in kai sai ka amayar. Allah ka tsare mu. Na'am.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Annahu kana rijalun min al-insi, wasu mutane daga cikin mutane, ya'uzuna suna neman tsare bi rijalin daga wasu mazaje min aljinni daga cikin aljanu, fa zaduhum rahaqa, sai su ƙara aljanu girman kai. Kaga kana ta tsoron aljini, fiye da girman kai ya fi ka, kai kuma nan ka fi shi. Haka da Allah ka tsare mu daga sharrin aljani. Sai ta ma dariya, yana ganin kai mutum ne kana da karatun Qur'ani, kana da abubuwa, wai kuma shi kake tsoro, neman tsari kake da kai a nan da ne ka. Ba shi ne neman tsarin ba. Ai duk sanda za ka yi addu'a, Annabi Muhammad ya ba da ayatul kursi, ya ba da Fatiha, in kana karanta su har abada ba kai ba matsalar aljani. Ke mace ba ki ba matsalar aljani, to ina ruwan ke shi? Amma in kana ta kullum kai shi kake tsoro, sai ka ƙara ma girman kai, kuma sai ya nemi ma ya shige ka. Amma in ka watsar da shi kana ta karanta abubuwan da aka gaya ma, Annabi ya ce karanta ayatul kursi, in kana so ka dafa da ita, sai ka samu dankali. An gane shi Annabi abin da ya ce alas, an san alas ba ji to an san dai, an san acca ai, ko ba san acca ba? Kai ka san da ku yawwa. Sai ka samu acca gwangwani uku, sai ka karanta ayatul kursi 313, sai ka tofa mata. Ka karanta Fatiha 313 ka tofa mata. An gane nawa kenan? 600 da me? Da 66. Yawwa. To in ka tashi, duk abin da ake haɗawa, tunda abinci ce ita a caɗe, an gane, duk abin da ake haɗa, shinkafa ka haɗa mata, ka dafa kai komai, a ranar ya zama ita za ka ci. To har abadan abadan kai da aljani ko mutum, wallahi har abadan abadan. Ko mutum ne ke cuta ka je ka ce kai abin da za ka yi na yana ba abin da zai yi ba, ko me ice bai sai ba wani abu. Wannan in ka yi shi ka cinye wannan abas, tofi ma ake ba, tofa ake ya ka tofa, ka zauna ka yi alwala, ka tofa ayatul kursi 313, Fatiha 313 a jikin acca ko alas. To yanzu ba shinkafa ya ta ba ita kake ci ko ita ma sai a yi ai a zamanin nan ne wai za ta gayyara zamani wannan su da gayyaru dan zamani canja, mutanen ba canja suke, abincin su ma ya canja, abincin su ya canja, komai canjawa yake. Za a iya yi, an ga za ka iya da shinkafa, duk ma dai abu tun da an ce duk wani abu na mahaɗi za a iya haɗawa a ciki. Me ya mahaɗin ne? Ba su tattasai, tumatiri ko kayan miya, duk za a iya haɗawa ai. To kaga shi kenan, sai ka zauna, in baka cinye ba sai ka bari an zuwa ƙara su cinyewa, sai ka sha da niyyar Allah har in bar duniya wani mutum ko wani aljani Allah kar ka bari su cutar da ni. Shikenan magana su ta kare, wallahi ba abin da zai maka. Kenan ka je wani ko da dare za ka fito, duk inda za ka fito, ko ruwan aljanu ake fita tsakiya suke tafiyar ka. Wallahi ba a ka san abun a yaƙini yake. Yaƙini a raina na yarda da maganar Annabi Muhammad, wallahi ba za ka iya cutar da ni ba. Ka gani, shikenan, ko so ɗaya ne a rayuwar ka gama. Na'am.
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله.
Wa ahada. Suna zato cewa su suna zato mutane kamar inda aljanu suke zato Allah ba zai aiko da wani mutum guda ɗaya a cewa aljanu wa'azi ba, ko a cewa mutane wa'azi ba. To sai Allah ya ɗauko a cikin mutane ya ce kai je ka kai wa'azi.
A cikin aljanu sai a samu wakili. Ai wancan aljanu guda bakwai in muka yi hijira zuwa Madina za ka ji inda suka zo gun manzon Allah irin ka tsara mu tsarin addini su na su aljanu ga irin yadda za su yi. Kuma suka rinka yaɗa suna wa'azi, suna taruwa a yi wa'azi a musuluntar da aljanu suka yi ta yi. Akwai wasu da suka zo gun manzon Allah sun fi miliyan 10. Annabi ita tururuwa ta to wani kan wani, wani kan wani. Sai ce da samu duk ku koma nan, suka koma nan a masallacin Madina. Aljanun suka shigo suka cika. Annabi ce kun san bakin da muka yaka ce aljanu ne kasu. Ya ce waɗannan su suka same ni a ɗa'ifa, a saƙifa su bakwai, yau ga sun fi miliyan 10. Musulmi ne, kuma tun daga nan suke wa'azi har yau suna nan suna ta yaɗuwa masu imani. Akwai aljanun fa kana karanta Qur'ani shi ma na karanta. Ba ka san ko akwai malamai, akwai malamai a cikin su kana yi suna yi. Sai dai kawai irin wa'annan ko fitinannu ne, Allah ka tsare mu. An gane. To shi ne Allah subhanahu wataala ya ce su suna zato, mutane suna zato kamar Allah ba zai aiko da wani mutum ɗaya ba. Wannan kalma ce ta kafirai. Wannan kalma ce su ma ta kafiran aljanna. Duk yawanci kafiran na ai karyata Allah suke, su karyata manzanni. Me yasa suke karyata? Saboda irin wannan kalmomin. An gane. Wani magun Allah ce ya katulun nabiyina bighairi haqq. Kuna kashe mun annabawa ba wani haƙi, ka ga mutum farar hula ya kama annabi ya kashe shi. Haka suka rinƙa yi, Allah ka tsare mu. Haka suka yi wa annabi Zakariya, haka suka yi wa annabi Yahaya. Ka gani? Annabi Yahaya babansa annabi Zakariya ya ce Allah jikina ya rauni, fatata ta ya mutse, ƙashin ya yi rauni, Allah ka ban wani mataimaki a gunka, wannan in na ce kaza ya ce haka ne. Sai Allah ce za mu baka ɗa, sunan ɗan ma Yahaya. Shi sai mamaki, ice ka da tura a ce a kiran mata ba ta kasance tsohuwa ce. Eh?
وقد بلغني الكبر
Eh, ice ni kuma ga girma ya hau kaina. To jama.
وامرأتي
A ja da lafiya. To ba sai ya jama ko?
بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
Ice girma ya ishe ni, wanda a ce a kira ga mata ta zama tsohuwa ba ta haila. Shekarar ta 135. Ba zan ba an gama ai. Eh? Me gaba?
قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
Haka Allah yake halitta abin da ya ga dama. Saboda haka dan ka tsufa ka tsufa na ce zan ba ku ɗa, haka nake abin da na ga dama na.
إذا قضى أمرا فإنما يقول
Yace in na ga damar hukunta abinci kawai sai zan ce zamo, sai abin ya zamo. Shikenan an baka ɗaya, magana ta ƙare. Na'am, to ka gane? To ƙarshen mu'amala aka ba shi ɗaya haya, ya haya yi ta kuka, dama ya ce Allah to in za ka bai ci gaban mai tsoron ka. Sai aka ba shi annabi ya mai tsoron Allah. Kawai sai ta kuka, Zakariya ce ya rabu kuka ake ce ne ka ce in baka mai tsoro na. Da ya tuno ni zai ce ya tuno Zakariya kuka, annabi Zakariya ce to wai ya ka ce ai baba tsoron Allah nake ji. Wallahi kuka dare nan ɗin sai da ya gwarmi. Sai sarki Buhuta nasarar Allah ya jarrabar da tsananin son annabi Yahaya. Duk rayuwarsa kaf annabi Yahaya. To ran nan sai wani abu ya faru inda Allah ɗaya ke cewa ana kashe annaba ba haƙi. Annabi Yahaya yana gida. Sarki Buhuta nasar sai ce da matarsa ke zan yi aure. Ta ce a'a kan kai aure, ga ƴata agolar ka ce ba kai ka haife ta ba ka aure ta. Sai ce ko aure kin aure ki, ta ce ni ne yadda da ka auro wata kwanan ne ka aure ƴata kawai. Sai ce akwai annabi Yahaya, duk abin da zai zan yarda da shi. Ta ce to kai ka ce ba ka yarda, ce eh ban yarda da Allah ya haya ba, shi ma ban yarda da annabi ba ne, amma na san ya haya mai gaskiya ne. Har wani mahaukaci ba ai kare wannan. Ta ce to me kake so? Ce zan kira shi in ya ce auren ya halatta ai. Aka kira annabi ya ce ya haya, wannan mata ta ce wannan yarta ce amma ba ni ne uban yan ba. Na auri uwar ta girma, kana ganin na auri yar? Sai ce haba sarki an yi kazanta ka auri aka auri uwa, ai kamata ya dai a nemi wata. Ce to kin ji daga annabin Allah. Kina ji ko? Ta ce eh na ji shi. Ashe ta zo maka nan. Da ya tafi sai ta kira bani Isra'ila.
Ta ce yaron nan ya haya in ba a kashe shi ba to ba zan ji daɗi ba. Saboda me? Duk duniya mijina magana mutum biyu ke ji, ya haya ne. In ba ya haya ɗin sai in ɗauki matsayinsa in haɗe ni kaɗai. Saboda haka ina so a kashe shi. Suka ce kar a kashe, sarki ne bai so mallaki duniya Allah ya bashi ba. Sunansa Buhuta Nasar a Baitul Maqdis, ga gidansa Annabi ya ga gidansu. Sai ta ce ai in dai kuka kashe shi to kuna kashe shi matsayin ya haya sai da kaina. Kun ga duk abin da ya ce ma shi zai. Annabi ya yana gida, Zakariya yana waje can ana wa'azi, suka fita baya suka haura gidan Annabi Zakariya, suka danko Annabi ya aka miƙo shi ta katanga, suka ɗaure shi, annabin Allah. Suka zo Baitul Maqdis, suka ɗauko wuƙa suka danne shi, wani ce ku tsaya kar a yanka shi akan ƙasa nan, jinin su an yi zuba za mu iya samun matsala, za a iya kisbi, Allah zai kibar da mu ana. Amma a sa shi a tasa, aka ɗauko tasa aka sa kan Annabi Yahaya, suka rinƙa yankawa sai da suka yanke kan gaban jikin. Kaji ba annabin Allah. Shi sa Allah ya ce zai musu azaba dama. Shi sa Allah ya wani gwaninta, in ya gama hisabi duk ɗan wutan da za a sa ɗan wuta ba za a sa shi ba sai ɗan aljanna ya tafi aljanna. Sai Allah ya rinƙa nuna muku abin da suke mai na ta'addanci a nan duniya da kuma sakamakon su. Kai kuma dama alal ara'iki yanzurun, kana kallon sinima kaya haka kawai. Wallahi wallahi sinima ce ai. An wannan sinima ta duniya da ta gani ta Allah ce suka kwabe ta a nan duniya. Waccan ba tashin hankali, a nitse kana zaune ga giya kana sha, ga ruwa nan, ga dabino, ga nono, kana kallon da ake fatattar kafirai. Sai Allah an nuno wanda suka yi kallo wannan fa yanke kan ya aka sa shi a cikin wannan abin nan ɗin, suka ɗauki kan suka tafi can can suka binne kan uban jikin, aka binne shi a Baitul Maqdis. Annabi Zakariya sai ji labari an kashe waɗa, ya tara bani Isra'ila, yace kar ku tunanin ɗana ne, ku tunanin annabin Allah ne. In aka taɓa annabin Allah, al'umma to shiru, in Allah ya jefo bala'i ba zai iya karewa, kowa sai ta shafe shi. Ya Zakariya, me kake so a yi? Yace a karɓo haƙƙin ya haya ɗana, haƙƙin kuma annabin Allah. Mu je mu yaƙe shi. Tara askarawansa Yahudu da Nasara, za a je a yaƙi waɗancan mutanen. Sai ya zo bakin kogi yana wanke fuska, ina shaidawa Allah, yana kuka, an yanke kan ɗansa, ya je ya tono ya ga yanda kan yake, hankalinsa a tashe. Kawai yana bakin ruwa yana haka sai ji da haka, sai ga wanda suka kama Annabi Haya sun zo su kama uban Zakariya, suka yi makawanya, sai tunkuɗe mutum ɗaya haka, yana faɗuwa sai ɗau dokin sai ya daji. Ya kwanye cikin gari, ka san kuɗi al'amuru zan falkara, sai daji suna bin sa ina gudu, da ya haura fadala gangara sai ya saki dokin, ina zuwa ta da bishiyoyi a jere, ce ke bishiya sai ci annabin Allah, sai ta dare sai shiga sai ta rufe. Wannan rufiya ta yi, mutane suka zo ga dokin ba tsoha, suka duba wajen, suka yi farauta irin ta zomo, da an ga ɗan lango sai a dake shi a zungura ko yana ciki wai, tunda dai sun san yana wajen. Sai ga wanda ya to ashe shedan ne, la'anan ne. Sai ce kai samari da kuke nema? Suka ce wani tsoho muka biyo ga dokin ba tsohon. Sai ce na gan shi. Suka ce yawwa ina ye? Yace kuna da mai shari, kuna da zarto? Suka ce eh. Yace ku ɗauko. Suka ɗauko. Ce bishiyar nan ku yanyanke sama zan nuna muku shi. To dattijo sai ka har da mu ce a'a. Suka kuma wannan suka yanyanke. Annabi Zakariya yana kallo, sai ce to ku tsatsarga ta biyu za ku same shi. Suka yanka ta ɗaya, suka zo ta biyu, yana ta uku da suka gegara mazarto, yace subhanallah. Sai ga Jibril. Allah ce tun da kace bishiya ta cece ka, ta cece ka, to ka tsaya haka, Allah ya tsaro mutuwa.
La ilaha illallah.
Idan ba ta bi ka ba bishiya, Allah ce sai mun wata azaba, kai annabin mu ne, dole ta bi maganar ka, to ka tsaya haka za ka mutu. Yace to Allah ya ce kar ka sake magana ya Zakariya, kai haƙuri. Yace ya hakura. Aka tsarga zartan ta kansa ana gegarawa kawai haka. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Kaga jarrabawan Allah ya kawo ita ba kyau. Ka duba ba, wallahi yana je yana kallo ta tsargo ta tsargo ta tsargo, kuma an ce kai Allah ya ce kar ka sake magana.
La ilaha illallah.
Yin shiru aka tsarga shi. Suna gama tsarga sai nan yi nan nan yi nan bishiyar.
Sai mutane suka ga ya bayyana kawai gashi ga rabi nan ga rabi nan.
Mun tuba.
Subhanallahi, Allah ka tsare ni. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Buhuta nasar sai ji labari waɗannan mutane bani Isra'ila ga abin da suka yi Yahaya da abin da suka yi Zakariya. Wanda za ce duk aje a rufe hanyoyinsu gaba ɗaya. Yace duk inda bani Isra'ila yake a gama da shi, aka rinka kashe su, aka rinka sai ya kashe sun fi 300,000 a wannan lokacin. Shi ne ma asali ba wannan bani Isra'ila da kaga ana rigima da su, yi baje garin su, ba su ba alamar garin, yi kore su. Wasu ka zauna a garin. To da suka dawo gari ya cika, ba dama su ce garin su ne, an riga an ba da masu, wasu ma an karkashe su. Sun wa Larabawa yau na wajen su ma da yake sun haɗe da Yahudawa, sai a turo bani Isra'ila ɗaya gidan nan sai shi miliyan 100 sai a siyan masa, sai ka ban shaida in suka rinka siye suka sai da suka ce kusa da miliyan suka ɗauko makamai suka gida suka ce yau wanda su ne dama na kakannin su. Kaga sun bi su wayo. Shi ne ba ake ta wannan rigima har yau. Allah ka tsare mu. Shi sa mutum fi ka wayo to ka kiyaye shi. Ya zai zama azzalimin ka ba gashi ya zama sun zama azzalimai ba. Na'am.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Allah ya ce wayannan aljanu wa anna lamasana sama'a, in sun hauhawa sun je sama suka ce wajadna hamul, sai mu same ta ta cika harasan da harisawa na Allah, su ne dakarun mala'iku shadidan masu ƙarfi, wasu rubban da taurarin da ake tarwatsa su. Za ga in wani aljanin ya wai za su satoji a sama. Allah sai ba da taurari ga mala'iku, sai sun yi sun yi sun yi sama, sai a soki na tsakiya sai su tarwatse. To wanda ya faɗo hannunsa ishanye, to shi ne ya taɓa mutum sai ya zama shanyayyen hannu. In bakinsa ne karkace sai karkato da mutum. In ƙafa ce ita ma haka. In jikinsa ne ya motsu sai jikin duk wanda ya taɓa sai jikinsa ya motsu. To ka ji tsarin duniyar da suke. Isa annabi ce kakka rinka fitsari a cikin tsohon rami, ku kauce wa kogo na ruwa ko kogo na bishiya, nan suke rarrafe su je su rayuwarsu a cikin nan. An gane da inda sarƙaƙiya take, kar ku rinƙa shiga irin wannan wajen. Da wajen da ake zubar da shara tsakiyar jujin, shi aljani ina sa bakinsa a nan ya tona jujin ya rinƙa sheƙar wannan warin, shi ne abincinsa. Da inda ake zubar da ƙashi na mushe, aljani bai da abinci fiye da ƙashi, bai da abin sha fiye da juji, nan yake zuwa ya ci. Sannan mahauta inda jinin nan yake, in dare dare sai su wani su rinka zuƙar jinin su kuma, ka ji wanda abincin aljanu yake. Ba haya, mushe, ƙashi, shara. Shi sa ba a so shara ka je ta daddare ko kai wani abu. Yanzu hawanta ma ake wallahi. Inda yanzu ga shi, to yanzu ɗebe ta ma da daddare ake aikin gayya ma ake mata da daddare a ɗebe ta. Na'am.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا.
Wa anna kunna naq'udu minha, mu mun zamo mu aljanu muna zama min ha daga gare ta maqa'ida lis-sam'i, muna zama ne dan mu satoji. Faman yastami'i al'ana, wannan iji a wannan wajen irin wannan ya ji da shahabar rasada, zai samu taurari wanda suke dako suna tarwatsa wannan hanyar. Isa aka ce aljanu ƙarya yake, dan zai ce ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza, kuma ƙarya yake, ba abin da yake samu. Haihuwar annabi Muhammad Allah sa isa taurari da mala'iku suka tsare sama, ba shiga ba fita ba ji, haka Allah ya musu.
Sallallahu alaihi.
To haka kuma har yanzu haka suke a tsare, ba dama su je wani gu su sato wani abu don su kawo bokaye, sai dai ƙarya, su ƙirƙiro ƙarya su tsara ta, sai su faɗa su ce kaza su ce kaza, haka suke ba. Aljanu maƙaryata ne, akwai maƙaryaci ma irin aljanu? Ba maƙaryaci irin aljani. Allah ka tsare mu da ƙarya. Na'am.
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Allah ya ce, shi yasa kullum ake so al'ummar Annabi Muhammad. Wallahi duk al'ummar Annabi, musulmi mai sallah guda biyar, mai zama da Ƙur'ani lafiya, mai azumin watan Ramadani ya azumce shi, kana san Annabi Muhammad, kana mai salati.
Sallallahu alaihi
Abin da yasa shi Annabi shine gishirin miyas. Miya duk tsarinta in ba gishiri ya lami ce ko ba lami ce? To shi Annabi Muhammad shi ake sawa komai igyaru a cikin tafiyas. In baka samu Annabi a cikin tafiyar ba, to komai naka lalacewa yake. An gane? Shi sa duk wani mutum mai matsayi da ka sani a baya, ko annabi ko manzo ko mala'ika ko manzo, wallahi sai da ya riƙe gidan Annabi Muhammad, sannan Allah iya yarda da shi kuma ya bashi ragamar da zai bashi.
Sallallahu alaihi
To me yasa mu mutane, shi yasa kullum abin da ake jin hankalin mutane, shi wannan annabi da ka gan shi, in ba shi ka riƙe ba, duk wani abu da zaka je ka yi wa Allah, wallahi tallahi ka sauke Qur'ani 10,000, kai haji 10,000, kai zakka 10,000, ka ciyar da mutum 10,000, kai masallatai na sallah wa annal masajida lillahi kai su 10,000. Akwai mai samun lada irin naka? Kaga babu. Ka je kai haji so 10,000, umaran ma ka je kai mata 10. Kaga da an ce Alhaji mabrur laysa laha jazaa'un illa janna. Kai ta 10,000. Wallahi in ka je gaban Allah aka tona aikin ka ba Annabi Muhammad a ciki. Kaga wannan abin da kai sunan sa ba masura. Ƙarshe ma Allah ya tsine wa aikin da kai, tsine ma albarka, kuma ƙarshe Allah ya jefa ka a cikin wuta. Shi sa shi wannan annabi in baka tafi da shi ba, komai naka lalacewa yake. In ka tafi da manzon Allah gon Allah, duk inda ya kai da ta'adi, annabi bai bar Allah ba sai da ya mai da mu yan aljanna. To kai wani irin ƙwaƙwalwa ne da kai in ba wawa ba? An gane? Ai mun gani annabi ya mi'raji, da ya mi'raji Allah ya bashi komai. Ya rabbi, ya uban wannan ɗin na ne ce habibi din naka ne. Yace to Allah ne kare al'umma ta bai manta da mu a nan ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Sai ce na gafarta mutum 70,000 a al'umma ka wanda ya cancancin ƙona su a wuta.
La ilaha illallah.
Ya rabbi zidni, Allah ɗan ƙara mun, ka ci al'umma ta da yawa. Sun ce kowane mutum ɗaya na baka cetonsa 70,000 so 70,000.
Allahu akbar.
Wanda ya cancancin ƙona su a mai da su aljanna. Ya rabbi zidni, ɗan ƙara mun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ji ba?
Sallallahu
Ba fa shi ke roƙo kansa ba, kai ba za ka yi kishinsa ba. Kai annabi yana son ka, ina kishin ka, yana maraitar da kai nan fa da Allah da aka je manta kowa ake, amma shi bai manta da kai ba.
Sallallahu
Sai Allah ya ce al'umman bayan sun saɓe ni, na sa kwarjinin dabbar sai su tare da gafarta musu ba. Sai dai ka je gun annabin wannan zamanin ka ce annabuwa ne, wallahi jiya ne wa Allah barna ne, ta'adi ne, kaza ne kaza, a roƙi Allah sannan a gafarta. Sai Allah ya ce da annabi to na cire wannan kwarjinin tsakanin ya tsakanin al'umma ka. Duk girman laifi mutum ya zo gabana ko da safe ko da rana ko da daddare, ya durƙusa ya ce Allah ne ma kaza ne ma kaza ne barna ne ta'adi na yi kaza, duk abin da kana na Allah ba wani wani yi, amma Allah daga yau Allah ina so ka gafarta mun, ba zan sake ba barna ba. Allah ya ce da annabi idan bawa na al'umma ka yi wannan shekara ɗaya ya duk kuma gabana zan gafarta ma a shekara.
La ilaha
Annabi ce ya rabi zidni, Allah ƙara mu shekara ɗaya, bawan da ba shekara ba ai ta yawa. Sai Allah ya ce to mun share wata 11, wata ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba dan kai annabi yake wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata ɗaya tak in ka ce astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah ya ce da annabi zan gafarta mai zunubi na shekara 80.
La ilaha illallah.
Shekarun ka nawa? Ya rabi zidni, Allah ɗan ƙara mu. Ka ji ba? Sai Allah ya ce in ya rage sati ɗaya ya mutu, in yi wannan zan gafarta mai zunubi na shekara 1600.
Sallallahu alaihi wasallam.
1600.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya rabi zini Allah dan ƙara mu, sai ya rage awa ɗaya tak.
La ilaha illallah.
In ya istighfari har Allah ya ƙyale ta a wannan awar da za ta mutu, kace Allah na tuba, ka gafarta min, ka yafe ni, na aikata kaza, na aikata kaza, duk kamar faɗa. Ce Allah inda kai annabi Muhammad alƙawari, Allah a wannan awas ko da ita zan mutu, Allah ya mun abuwa a gafarta mu saboda alfarmar wanda kuka tsaya da shi, kuma kai ma alƙawari, Allah na shiga wannan alƙawari, Allah na tuba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce za mu zartage zunubin mai da shi tamkar lokacin babu ta haife shi.
La ilaha illallah.
Annabi ce ya rabbi zidni, Allah ɗan ƙara mu. Awa ɗaya ba. To kai ɗan uwa, annabi da ya miƙe wa Allah, na gaya ma wallahi bai rabu da Allah ba sai da ya mai da al'umma sai yan aljanna.
Nabi Muhammad.
Allah sai ya ce da manzon Allah ya habibi hus wa hus wa hus. Kaga Allah ya gaya manzon Allah. Sai ce ya rabbi ma tafsirha, Allah ne ya fasara wannan kalma. Ka san annabi sahibu tawazu ne. Sai ya ce na farko zan yi haƙuri da saɓon da al'umma ka za su yi. Dan dai za su yi saɓo.
Nabi Muhammad.
Su yi da safe, su yi da rana, su yi da daddare.
Mun gode manzon Allah.
Ya ce zan yi haƙuri da wannan saɓon da za su yi. Na biyu zan musu afuwa.
Mun gode manzon Allah.
Na uku zan sa aljanna dan rahama ta ba dan aikin al'umma ka ba, ce nan nake nema da.
Mun gode manzon Allah. Mun gode manzon Allah.
Da Allah annabi ya ma ko bai ma ba? To kai ne kai wasu. Sa kullum muke cewa mutum shi kuma sai ya tsaya yanda annabin nan ijajirce ya nemo maka aljanna, ya nemo ma rahama.
Ya Rasulullah.
To ka riƙe salatin annabi, ka riƙe yaban annabi, ka riƙe jin nauyinsa da girmama shi. To Allah ne ya ba shi waɗannan abubuwa, ba kai ka ba shi ba.
Gaske.
Me yasa duk mutanen baya waɗanda mutum ya fito ya ce ma ba ce a so annabi ba?
Allah mun tuba.
Har yanzu ina da karatu.
Gaske. Na nan.
Ba a ce a so kai a gaskiya ba duk Qur'ani wai ba ayar da ta ce a so annabi ya ayyuhan nasu ku so shi.
Mun gani.
Kai ma kanka an ce a so ka. Ba haka ba ne? Yanzu ya ce ba za ka so babanka ba, babanka ba.
Na. Na.
To budurwa ma san da kai. Wallahi sai ka zo ta hana ka bacci, ka zo da kun bata da ita. A ce kana son ta tsananin so, ka zo sai ka tar da wani. Ka zo ka ce ya aka yi, ta ce ni ka rabu da ni gaskiya. Idan aka yi mai karatu ko wallahi ba zai iya bacci ba. Zuwa sai zauna ya kira abokinsa, wallahi. Hankali a tashe ta ɗan ma ce wallahi Allah ta yarinya ce. Eh, ana so a sa da gata. To bare annabi Muhammad, mutane ba nan ba su da hankali, in ban so annabi ba zan so? Kuma ka duba ka gani a karatu Umar bin Khattab an ba shi aljanna, an ba shi aljanna.
Masoyin annabi.
Izo ice ya Rasulullahi, wallahi duk duniya ba abin da nake so kamar kai. Uwata, ubana, ƴaƴana, matana, kuɗina, gidana, komai. Wallahi ya Rasulullah zan na ba da shi dan kai. Kai wallahi ya ma'aiki abu ɗaya ne tak ban baka ba shine raina.
Subhanallah.
Sai ce Umar baka zama Umar ba.
Gaske.
Yanzu kana da abin da ba za ka bar shi ba. Ice na baka ne, ce al'ana Umar. Yanzu ka zama Umar, da kai ba Umar ba ne. To da Allah idan irin wa'ancan sun so annabi da irin wannan san yaya. Sai na Abubakar Siddiq in dare ya dare in san annabi ya kama shi sai ka ji gidansa kamar ana soya nama.
La ilaha illallah.
Nama a soya shi a sa albasa da citta. Ka san zai kaure unguwa. Sai wani makocin Abubakar, annabi ce makoci in zai dafa nama ya ƙara ɗan roman ya bai makoci. Sai ya ce to ya Rasulullah kullum Abubakar sai ya dafa nama a gida. Sai dai ban mu da ƙanshi mu baya ba mu. Annabi ce Abubakar ɗin ce eh, ce to Abubakar na nan ce shi ya Rasulullahi. Sai ya ce to in ka ji kai man magana ka ce baka haƙƙin ka ji. Kawai nan sai ya ji wannan ƙarfi sai ya shiga gidan Abubakar. Kawai bin ƙanshin yake ina bi sai je ta da Abubakar ɗaki. Yana murƙuso so hantarsa tana soyuwa da san annabi.
Ya
Sai ga mutum kai yana nema ya san sana makirbi ke kai ya kai. Yace annabi ne ya ce kamar nama na ce wani nama. To ka ji ka taɓa ganin hanta ta soyu?
ya ya cika.
Dan Allah idan ka nuna mana irin waɗannan abubuwa. Shi sa idan mutum ya zo ina ƙaunar manzon Allah Me isa isamu ba da Abubakar? Ƙaunarsa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Duk waɗannan al'umman na baya da ake ta ƙalubalantar su, kaji mutum malam kawai ya fito iya zagin manyan shehunan nan ko waliyan nan haka kawai dan suna ƙaunar manzon Allah. Ina ruwanka da su? Kafiri ma sai aka ce ba ruwanka da shi. Lakum dinukum. Haka Allah ya ce sahaba za ka lokaci da manzon Allah, ya Rasulullah, yau bauta Allah ka, gobe bauta Allah mu. Sai Allah ya ce kul, ka ce ya ayyuhal kafirun, ya ku wannan kafirai na Maka, me gaba? La a'budu ma ta'buduna, ba zan bautawa ba abin da kuke bautawa ba. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba za ku bauta abin da kuke bautawa. Me gaba? Wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba ku bauta abin da nake bautawa. An gane? Wala ana abidu ma abattum, ni ma ba mai bauta abin da kuke bautawa ne. Da kuma dinukum, addini na gare ku shirka da Lata da Uzza, wani addini, addini na gare ni la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah.
Shi kenan magana ta kare. Ka gani ko? Saboda haka me ya janyo wannan? Sai Abubakar Siddiq ya ce wallahi ya Rasulullahi, ban da wani abu a rayuwata wanda ba naka ba ne, komai nawa na danka maka shi. Kuma haka suke yi. Ba gashi ba ana ta faɗar su, ka duba shekara 1440 da nawa da bakwai har yanzu faɗar su ake yi duk waɗannan sabon. Akwai wacce na taɓa baku labarinta. Sanda manzon Allah ya hijira daga Makka ida Madina, sai ce Anas a je a yi wa'azi. Anas ita wata alƙarya da ake ce mata Sulhi, ita mutane, ya faɗi Allah da kaɗaitar Allah da girman Allah, ya faɗi Annabi Muhammadu, ya faɗi sallah, azumi, zakka, haji, haƙƙin maƙotaka, haƙƙin iyaye. A ƙarshe Anas ya ce amma akwai abu guda ɗaya, sinadari ne wannan, in ba a saka shi a gaba ba duk wannan bautar da Allah ba zai karɓa ba. Suka ce malam, menene wannan abu? Sai ce ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu
In duk kana sallah biyar, kana azumi, kai haji, kai zakka, kai komai, idan wannan annabin ka ji bai ma ba a ranka, shi kuma Allah nan yake kallo, wallahi kun bata da Allah.
Gaske.
Allah ya ɗauke ka munafiki.
La ilaha illallah.
To dan Allah dan annabi ka ci me ya janyo haka? Sai wata mace, na taɓa gaya muku sunanta Farisa, mace ce kuma matar da ƙauye mara ilimi.
Masoyiyar. Masoyiyar Allah.
Shi sa manzon Allah ba ilimi ba ne. Allah ya bata mala, in Allah ya zaɓe ka ne sai ka ji ya zauna ma a zuciya, sai ka ga mai ilimi wanda suke cewa ka aso shi ba masu ilimin ba ne, amma ilimi bai aiki ba.
Bai aiki ba.
Wallahi azim mun je wani gari da waɗannan muka je, na rantse da Allah ƴan garin wani ina huɗu ba juma'a ba, wai sai ce ka a so annabi, in ka so annabi ka mai da shi budurwa.
Mu ne.
Na rantse da Allah kenan.
Gaske.
Ji ba wai in ka so annabi wai ka mai da shi mace, wai saboda haka za a yi ma azaba, kana ɗaukar annabi. Subhanallah, mutum ka zo ka yarda.
Ba mun tuba.
Ya zo ya gani yana kuka da cikin na ce haba malam, ina lacca a lokacin da aka gaya.
Gaske.
Ka ji yanda zan gaya ma malam, wallahi sai ya bar wajen.
Wallahi abu.
Ka ji ba. Na ce amma yanzu na taso na zo gida, ka zo kana kallon kuka. Na ce wallahi ai kukan da kai ba ai a lokacin za ku gaya. In kiran matasan gari in ce ina matasan garin, ba mai ƙaunar annabi a cikin ku, ya wannan mutum zai zo yana cin fuskar annabi za ku maganin sa? Wallahi ka zan gaya musu.
Ta kare kuwa.
Ka ai magana ce guda ɗaya. To duk irin wannan ban shi wani amfani. Kaga wannan mace ce fa ice annabi ya ce imanin ɗayan ku baya cika sai ya ji ya fi son annabi fiye da kansa, fiye da uwarsa, fiye da ubansa, fiye da ƴaƴansa, fiye da matansa, wannan su ajma'i, da duk wani mutum da duniya. Sannan fa cika mai imani. Wannan hadisin kowa ya san shi.
Gaskiya ne.
Matan nan sai ta tsallako ta ce malam, ice da Anas, wannan abun da ka faɗa kai ne ka tsaro shi ko a bakin annabi ka ji?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce ya sunan ki? Ta ce Farisa.
Masoyiyar annabi.
Ya ce to na rantse da wannan ya aiko Annabi Muhammad shi ne Allahu da gaskiya, bakina da bakin da baya ƙarya na manzon Allah ya faɗi wannan.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba? Ta ce to alhamdulillah, yanzu ina son annabi fiye da uwata da ubana da kaina da kowa.
Na'am.
Aka gama karatu ta taho gida. Tana munna ta samo son annabi. Yayyanta, ke Farisa, ina kika je? Ta ce wallahi wani bako ne daga Madina izo daga wajen annabin nan. Kai, ba ku ji karatu ba. Ye wa'azi, ye wa'azi, amma fa muna da matsala ɗaya. Ta ce da ƴan uwan, kun ga ba mu gama sanin wannan annabi ba. Wallahi ya ce sallan mu, azumin mu, zakkan mu, hajjin mu ba za ta karɓi ba sai ka fi son wannan annabi fiye da kowa naka. Sai wanda ya ce to ke kin samu? Ta ce wallahi na samo ƙaunar annabi.
Sallallahu alaihi.
Mace ce ba, kuma na gaya muku wallahi ba ta da ilimi. Kawai jarraba zuciyarta ake da ƙaunar annabi. Kai ma haka ake so ka yi, ka samu jarraba ka ji an motsa ma annabi a zuciyarka, ba haka ake so ba. Ka ji ba? Sai baban ta ce ke Farisa ne? Ta ce wallahi baba, wani ne izo mana magana annabi. Wallahi baba, inda nake son annabin nan, kai ubana ba na son ka. Sai wanda ya ce ke ba ki da kunya. Baban ta ce baban, inda nake son annabi ai ba na son sa. Sai mai ce a ni ma inda nake son annabi ai ba na son ki. Ya rama. An gane wani wani suka yi. To haka ne ai. Sai ɗan yi ce wallahi ba ta da kunya, dama da kika je ba son kika koyo ba, rashin kunya baban. To ku gane ta, ta shiga gida. Farisa, ina kika je? In ji baba. Ta ce baba, na je wa'azin wani annabi da aka faɗa wannan yin hijiran nan. Wallahi baba, inda nake son sa gaskiya ba na son ki. Ni fa yanzu shine a raina ya fi kowa. Kaji. Kuma na gaya muku ba ta da ilimi, duk nan kun bi ta ilimi. Ba ta da ilimi. Shi ka san ƙauna annabi ba fa ilimi ba ne. In ilimi ne ba ka karatu da yake ba. Wallahi kawai in Allah ya ɗauki zaɓe ka ne sai ya gasa ma annabi. Sai ka ji kana san annabi. An gane ai.